Haka wannan matsin rayuwar da nake shiga da takurar da nake shiga da tsangwama da tsana, ɗan abu kalilan ne zan aikata shi, duk sai na fita daga cikin wannan yanayin. To dan Allah dan Annabi, wannan bawan Allah da na bari wanda ba shi da lafiya a cikin gida, zan karya ma alkawarin da na ɗauko shi, abin da yake ciki na na faɗi, zan karya mai alkawarin da na taho da shi a kaina. Iya in ji da cikin tashin hankalin da yake ciki ma na wannan rashin lafiyar da yake cikin rayuwar duniya. Tun da nake a cikin rayuwar duniya, wallahi azimu ban taɓa sati ɗaya ban ga mahaifina ba. Duk inda na je, duk inda nake a rayuwar duniya, sai na zo gurin mahaifina. Ban taɓa sati 2 ba. Amma ku duba ku gani, sanadin nuna ƙauna da sanadin nuna soyayya, yau wata na nawa ban sa mahaifina a cikin ido ba. Sannan ni fata ne ina so, ba ta ne ina ƙi ba. To duk abin da za a yi min na yadda, da gyarar da za a yi min wallahi na yadda. Lokacin da aka kai na asibiti, ga su nan, wallahi wallahi babu wani abin da za a yi min na wani abu. Wasu ne dai kawai da suke da interest wanda za su iya komai aka haɗa abin nan, a min allurar da zan faɗi in yi kwana 5 ina bacci, su biya wa kansu bukatu. Saboda irin bokayen karya da banza da na wofi da ake bi, a ce in je ka sadu da wance ko kai kaza da wance, za ka samu kaza, za ka samu kaza. Wannan shine dalilin. Wallahi wallahi wallahi, ni dai a yanzu ko talauci zai kashe ni, ko taruwa za a yi amun menene, kuma duk abin da za a je a yau akan a tarwatsa rayuwata ko ai kaza ko ai kaza, da izinin Allah ba zan ci amanar wannan bawan Allah da yake ta kan shi ba, insha Allah. Kuma na san cewa da izinin Allah babana ba zai bar duniya ba ba da na ƙara rayuwa da shi ko na sa shi a idona. In Allah ya yarda, ni ma ba zan bar duniya ba tare da cewa na samu mahaifina ya sa ni a cikin idon shi ba, da izinin Allah. Kuma darajar Annabi da Kur'ani, duk sharrin da za a yi min wallahi na karɓe shi, amma kuma ba zan taɓa cika buri ba, kuma sai dai ku ganna haka ku ƙyale ni, wallahi ba zan yi ba. Abun baƙin ciki, manyan da kai wa bauta wai su ne har suke da cewar in je kai ba za ka yi kaza ba, to jaki ma ya fi ka daraja ko wani abu. Bara nuna maka tsangwama da hantara da gyara da bakin ciki. Wallahi tallahi Allah baya zalunci, kuma Allah baya bari a wulaƙanta zuciyar mumini wanda bai taɓa yadda ya zalunci bawansa a duk inda yake ba. Kuma duk a rayuwar da nake ciki, Allah shi ne yake kawo min ɗauki, ba kai ba ko ke. Don haka sai menene a ciki? Iya dakon abin da na nuna mana zunubi ya ishi mutane, ya ishi tun a cikin garin duniya ku ga sakayya. Kuma dan na bar mahaifina ba yana nufin cewar wai na tsane shi ba ko ya tsane ni, kuma ba wai yana nufin cewar na taho ba ne ba saboda in zo in yi duk abin da raina ya ga dama. A'a, wani abin ina ne don nuna cewa azaba ba ta shiryar da mutum, kuma ina yi ne don mutane su tabbatar da cewa wannan dalilin ba shine dalilin da yasa aka kama ni ba, wani dalili ne daban wanda Allah shine zai bayyana muku gaskiya, ba ni ba. Wannan kawai shine ƙarshen magana ta. Allah ya samu dace.